Barka da zuwa tashar NTG 1 TV, tasha mai gaskiya da tarin albarka. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun kararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu kamar haka: labarai akan harkokin tsaro, labaran siyasa, labaran nishaɗi na Kannywood, labaran wasanni kala-kala da tarihin mazajen jiya, kai har ma da abubuwan da suka shafi addini da dai sauransu. Mun gode.
Ya sunanka?
Jamilu Idris.
Jamilu Idris. Shekara ka nawa?
39.
39. Kana zama a ina ne?
A yanzu ina zaune a Yankara.
Yankara. A wani ƙauye a Yankara?
A cikin garin Yankara.
Cikin garin Yankara.
Sabon Fegi.
To me kai ga ka an kawo ka nan?
Dan ɗan ƙanin babana na ɗauka da niyyar ya bani kuɗi.
Ya kai ka ɗauke shi?
Na je garin da yake ne Funtuwa. Na sallamo shi, baban aka ce baya nan. Sai yaron ya fito da yake ya sanni. Sai na kama hannun shi na tafi da shi. Na sai mai bijo na ruwa yana sha. Sai na sa shi mota muka tafi Funtuwa, muka tafi Abuja da shi.
Abuja.
Na je na ba da shi ajiya.
Wa ka ba ajiya?
A wajen wata mata.
Ta san cewa sato shi kai?
Bata san sato shi.
Me ka ce mata?
Na ce mata ɗan wani aboki na ne aka bani in kai shi Funtuwa.
Ka kai shi Funtuwa. To da ka dawo sai ka kira baban shi a waya?
Sai na kira baban shi a waya.
To ai ya san muryar ka, zai gane ka.
Na ce masa yaron yana hannuna, na shaƙe muryata ne.
Ka shaƙe muryar ka?
Eh.
Wace irin murya kai masa? Yi mana muji.
Na yi murya ne kamar irin ta Fulani.
Yi in ji.
To ai muryata yanzu ya shaƙe, ranka ya daɗe.
Ka shaƙe, ba za ka iya ba yanzu?
Mura ta kama.
Mura ta kama ka? To sai ka ce me?
Sai na ce ya bani miliyan 5 in saki yaron.
Sai To sai ya ce maka me?
Ya mashi da yaron shi. Sai ya ce shi 500,000 zai bada.
To shi ne kai kuma 500 ɗin ba ta ma ba, ka ci gaba da riƙe yaron?
Yawwa, na ci gaba da riƙe shi.
To me ya faru? An ce an taɓa koro ka daga Birnin Gwari.
Na'am.
Me kai aka kore ka daga Birnin Gwari?
Eh, a Birnin Gwari akwai lokacin da muka samu matsala da ainihin kishiyan mahaifiyan matata. Saboda ita bata da uwa a gidan. Ta taso mareniya ce. To sai muka samu matsala da ita, sai wata rana ina zaune kawai aka zo muna karatu aka kama ni zuwa fadar
An ce ana zargin ka nemi kanwan matarka ne har aka kore ka da kai da almajiranka.
Eh, wannan shine abin da ya faru.
Kuma ka yi ɗin haka?
Ba gaskiya ban yi ba.
Kawai zargin ka aka yi?
Gaskiya zargi ne.
Cewa ka neme ta. To amma mutanen 'yan karama suna korafi akan cewa kana sa a baya kana shiga gidajen mutane.
To wallahi ranka da duk wannan ban san da wannan ba, sai yanzu ma anan na fara jin.
Kazafi ne suka yi maka?
Gaskiya ne, amma dai wannan na
To yanzu akan wannan laifin kidnapping da kai, shin me za ka ce wa mutane? Na farko dai kaga kai ga ka makarancin Alkur'ani zan ce?
To.
Haka ne? Kana da almajirai?
Ina da almajirai.
Sun kai guda nawa?
Za su kai 40.
Me kake koya musu?
Alƙur'ani da fiqh da hadisi.
To ai shi na ce maka kaga kai alaramma ne ko? Yanzu ya za a ce alaramma wanda ya san Allah da Annabi, kullum ku ya kamata a ce kun yi wa'azi jama'a su hankalta akan wannan mummuna abu, kai yanzu a ce ka samu kanka a cikin wannan.
To ni abin da zan ce da mutane shine kowa ya kyautata imanin sai ya ji tsoron Allah.
Na'am.
Nuna abu na ɗauke shi matsayin ƙaddara ce a wajena. Yawwa ya zama man kamar ƙaddara ne abin da na ɗauke shi kenan.
Me kake nufi da ƙaddara?
Ma'ana ina nihin ƙaddara kauniya. Ma'ana ƙaddara ce wadda ni ne jawo abin ne na aikata shi.
Kai ka jawo?
Yawwa, tun da ni kaɗai na yi shi ba tare da wani ba.
To yanzu wannan abu kayi nadama yin sa?
Na yi nadama ƙwarai da gaske, tun kafin ma in zo nan na yi nadama.
Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.